Za a yi da shi. In da ɗan sauraro ne, yanzu shi za a saurara. Shi kenan sai ya je shi ma ya buɗe darasi ko ya dinga kiran lacca. Wasu ma ina da lacca ne, ina da lacca nema yake a kira shi, ko baka kira shi ba zai yi ƙoƙari ya sa muku ainihin lacca a gurin shi da kansa zai zo ya ba ku sanarwa, ya halarci laccar kuma ya watsa muku duk abin da yake so. Irin wannan harmagagen wa'azi ɗin da karantarwa ɗin ta sa wani malami ya shirya wasu baitoci biyu, yake cewa: tasaddara littadrisi kullu muhawwisin muhawwasin balijin wa yud'a bil faqih al mudarrisi فحق لأهل العلم أن يتمثلوا ببيت قديم شاع في كل مجلس، لقد هزلت حتى بدا من هزالها كلاها وحتى سامها كل مفلس. Yake cewa kowane wawa mahaukaci ya zama malami. Aljununu funun, Larabawa suna cewa aljununu funun, hauka iri-iri ne. To wani haukansa a nan yake, ya zama wawa mahaukaci kuma ya mai da kanshi malami. Ana kuma kiran shi babban malami mai fahimta, masanin fiqhu. Ya ce wannan ya sa ahlul ilmi ya cancanta ainihin su yi amfani da wani baiti daɗaɗɗe wanda ya yaɗu a cikin malamai a cikin kowane majalisi. Baitin yana cewa: laqad hazulat, wannan dabba ta rame har saboda ramarta ƙasusuwanta na haƙarƙarinta duk sun bayyana. Saboda haka duk ma wani wanda yake matsiyaci ko wanda ba shi da komai a hannunsa zai zo ya latsa ya taya, saboda ta an ga ramarta, an ga ci kusa, an ga cewa tana da sauƙi, tana da arha. To haka ilimi aka mai da shi, kowa ma sai zo ya latsa ya ce shi ma ya zama malami. Kuma ku duba duk wani fanni na ilimi na duniya ana girmama shi, ba a yadda fafau wani wanda ba shi da alaƙa da fannin, bai karance shi a gurin ahalin fannin ba, ya yi magana a kansa. Wane ne wanda tun tashinsa sana'arsa sai da tumatiri, bai taɓa karatu ba, zai zo ya ce shi injiniya ne kuma a saurare shi? Wane ne wanda tun tasowarsa aikinsa noma zai zo ya ce shi likita ne, ya buɗe asibiti, ya sayi kayan ainihin fiɗa kuma a ƙyale shi? Babu wanda zai ƙyale shi. Yau wanda ba likita ba in ya zo yana magana akan likitanci, duk likitan da ka sani sai ya yi ca a kansa. Wanda ba injiniya ba ya zo yana magana akan injiniyarin, duk wani injiniya da ka sani sai ya yi ca a kansa. Wanda ba astronomer ba, masanin sararin samaniya, ya zo yana baka labarin sararin samaniya, ba harkarsa ba ce, to duk wani wanda yake da alaƙa da wannan fannin sai ya yi Allah wadai da wannan. Amma banda ilimin addinin musulunci, kowa yana da haƙƙin ya faɗa abin da yake so. Kaga likita, wani ma likitan dabbobi ne, amma shi zai koma ya rungumi littafan malamai ya ce wai shi ne zai fito da su ya yaɗa su ga mutane. Saboda haka ya ɗau littafan malamai gaba ɗaya ya dama su, ya lalata su. Ana kuka da wannan. To ilimin musulunci shine ba da gata. Sai ka ga ɗan wasan kwaikwayo shi ma wai malami ne yana wa'azi. Ilimi ne ba da gata. Amma yanzu wannan wasan kwaikwayo ɗin, wanda bai san harkar ba in yayi magana sai a ce ai kai ba harkar ka bace, ya za ka yi magana cikin abin da baka sani ba? Amma ban da ilimin addinin musulunci. Bayan kuma ilimin addinin musulunci shine wanda Allah ya ja kunne ya tsawatar yayi ahir da ka shiga cikinsa ka yi magana ba tare da ka sani ba. قل إنما حرم ربي الفواحش فواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ce kaɗai abin da Allah ya haramta, ya haramta alfahsha wacce take ta fili da ta ɓoye, haka nan ya haramta duk wani abin da yake laifi ne, aikin zunubi ne, haka nan ya haramta zalunci da cin haƙƙin mutane da ta'addanci da ƙetare iyaka da keta alfarmar jama'a. Hakanan Allah ya hana a yi shirka da shi, a gwama shi da shi akan abin da bai saukar da wata hujja a cikinsa ba. Hakanan Allah ya hana ka faɗi abin da ba ka da ilimi a kansa. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Malamai suka ce ka duba yadda Allah ya gwama alqawlu ala Allah bila ilmin, ya gwama shi da shirka. Ya ce ka yi shirka kuma ko ka faɗi abin da Allah, abin da baka da, ka faɗi wani abu ka jingina wa Allah alhalin baka da ilimi a kansa. Allah ya gwama su. Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine jima'ul fasadi din gaba ɗaya, alqawlu ala Allah bila ilmi. Ka tsagi wata magana ka kirkire ta ka jingina wa Allah ba da ilimi ba, wannan shine ya kawo dukkan wata katobara da dukkan wata barna. Waɗanda suka yi shirka ba su faɗa cikin shirka ba sai da suka yi wa Allah ƙarya. Suka ce ai in suna bauta ma waɗannan ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, su ne za su ja mu su kusantar da mu zuwa ga Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka kuskura ka bibiyi abin da baka da ilimi a kansa. Ibnu Abbas ya ce wala taqfu ay wala taqul ma laysa laka bihi ilm. Kada ka kuskura ka faɗi wata maganar da baka da ilimi a kanta, domin jinka da ganinka da zuciyarka duk kansu a ranar gobe kiyama sai Allah ya tsiye ka ya tambaye ka akan abin da ka ce ka ji alhalin baka ji ba, ko ka gani alhalin baka gani ba, ko kuma ka ce ai ina zato kawai. Sai Allah ya tsiye ka ya tambaye ka akan wannan. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Kada ku kuskura saboda irin abin da harsunanku suke faɗa na ƙarya, ka ce abu kaza halal ne abu kaza haram ne, kawai saboda abin da harshen ka ya saba faɗa na ƙarya, ka yi ƙarya ka jingina wa Allah ka halatta ko ka haram. Litaftaru ala Allah al-kadhib, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah. Waɗanda suke kirkirar ƙarya suna jingina wa Allah, Allah ya ce ba za su taɓa samun rabauta ba. To kaga ilimin addinin musulunci shine wanda aka tsawatar, aka razanar, kada ka kuskura ka faɗi wani abu wanda yake ba gaskiya ba, ba ilimi ba, ka jingina wa Allah. Haka nan yawaitar jahilci ta haifar mana ainihin irin wannan 'ya'yan Shehu, domin duniya na ƙara tafiya ƙarewa, ilimi kuma shi ma na ƙara ƙarewa. Kun dai ji yadda malamai suke ta kuka a zamanin su cewa ilimi yana ta lalacewa, to a zamanin mu ilimin ya fi lalacewa. Alamomin 'ya'yan Shehu, 'yan shigogo shigogon ilimi, suna da alamomi wanda ya kamata mu faɗi wasu daga cikinsu. Na farko, ba sa jin tsoron fatawa. Duk ɗan Shehu baya jin tsoron yayi fatawa, jira yake kawai ka kawo fatawa ya baka ansa. Malamai magabata, sahabbai da tabi'ai, sun kasance suna jujjuya fatawa a tsakaninsu, suna jujjuya fatawa. A zo a yi ma wannan fatawa sai ce je gun malam wani, a je gurin malam wani sai shi ma ya tura shi gun wani, haka har sai fatawar ta dawo gun na farko. Kowa yana jin tsoro, kowa tsoro yake ji kai ya je ya yi ma wannan mutum fatawa alhalin ba haka abin yake ba, shi ya afkara ne. Kun san hadisin mutanen da suka yi tafiya, ɗaya daga cikinsu ya ji rauni a ka, Aka ji masa rauni a ka, sai ya kwanta bacci, sai ya mafarki, ya tashi ya ce ya tashi ya tashi ya ce to gashi abin da ya faru gare shi, ya yi mafarki, to amma ga wannan rauni da yake kansa, yana gudun kada ya je wanka kuma wannan rauni ruwa ya same shi kuma wani al'amari ya faru gare shi. Su yana tare da wasu, sai suka ce ai ba makawa sai ka yi wankan janaba, babu mafita, wankan janaba kawai za ka yi. Sai ya yi wankan sai ya mutu. Shikenan aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya la'ance su. Ala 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 yas'alu idza lam ya'lamu, me zai hana su yi tambaya idan ba su sani ba? Wa inna ma shifa'ul ilmi su'al, ai maganin jahilci shine tambaya. In ba su san ansa ba su yi tambaya. Abin da zai yi shine kawai yake mana, amma sun ce sai ya yi wanka, kuma ya yi wanka ya mutu. Malamai magabata suna tsoron fatawa, amma ɗan Shehu baya tsoron fatawa kowace iri ce ka kawo, a shirye yake baka ansa. Har ma ba sa son la'adiri, ba sa son su ce ban sani ba. Da wuya ka yi masa tambaya ce ban sani ba, shi yana ga abin kunya ne, abin kunya ne ya ce ban sani ba. Bayan gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce la adri atubba'un malikun am nabi wala adri a hududun kaffaratun am zawajir. Ban sani ba tubba'u da aka yi na Yaman sarki ne ko annabi ne, ban sani ba. Kamar yadda ban sani ba kafara haddi ne ko kuma a'a tsawatarwa ce. Wannan kafin ya san cewa haddi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adri, qul la adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ka gaya musu la adri, ban sani ba me Allah zai yi da ku, me Allah zai yi da ku. Saura ka ban sani ba wani take ne na malamai, har suna ce masa nisful ilmi, rabin ilimi ne. Wani ya yi tattaki daga wani gari mai nisa don ya zo ga Malik ibn Anas, Imamu darin hijira, ya zo ya yi masa fatawa. Ya zo da tambayoyinsa da yawa, yana jin kuma labarin Malik da irin haɓakarsa ilimi. Ya zo ya baje tambayoyinsa, in ya yi tambaya sai Malik ya ce ban san ansar wannan ba. Ya sake yin wata, Malik ya ce ban ansa, ban sani ba. Sai ya goma kafin Malik ya ansa ɗaya. Ya ƙare Malik bai ansa tambaya uku ko huɗu ba cikin tambayoyin da ya zo da su, sai kansa ya ɗaure. A'a, ana cewa Maliku Maliku, ashe haka ne, haka Maliku yake. Na zo da tambayoyi na, tana la adri la adri. Ya ce to ka je ka yayata ka ce Maliku ya ce la adri, ka je ka faɗa. Ɗan Shehu baya so ka ce la adri, shi ba zai faɗa ba. Wani ma har ƙanƙami yake in ya ba da fatawa ya ce wallahu alamu, wai kada a fahimci akwai shakka shakka cikin fatawarsa, yana ƙyanƙyamin wannan. To alama ce ta cewa wannan ɗan Shehu ne. Haka ne yana daga cikin alamar ɗan Shehu baya tsoron yayi talifi. Yanzu nan sai kaga yayi rubuce rubuce, ga rubutu na rubututtuka nan sun cika kasuwa, kowa ya ɗau alƙalami shi rubutu zai yi, kuma duk jahilci ne a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ashraq as-sa'ati an yurfa al-ilm wa yadhhar al-qalam. Yana daga cikin alamomin alƙiyama a ɗauki ilimi, alƙalami kuma ya bayyana, wato rubuce-rubuce su yawa. Ka je ka ga yadda kowa tarihin sahabbai, tarihin wani, kowa ya ɗauki alƙalami rubutu zai yi. Kuma yawancinsu in ka ɗauka banda shirme da katobara Da karan tsaye da suke wa ilimi babu abin da suke yi, daga wanda zai yi na Hausa ɗin har wanda zai yi na Larabci ɗin. Wani in ka ɗau Larabci ɗin, in ka zare abin da ya kwafa a wani littafi ɗaya ko biyu nashi, wallahi duk sauran shirme ne, Larabcin ba a miƙe ki ba. Suna nan da yawa irin wannan. In tafiya ta yi tafiya, za a zunga zuwa da irin littafan ana nuna su saboda mutane su shiga taitayin su. Haka nan ɗan Shehu ba ruwan shi da girmama wani fanni, shi kowane fanni ya iya. Za ka kai mishi fatawa, a za ka kai mishi ilimin fiqhu, ya ce ya san wannan, zai baka. In ka je da ilimin hadisi, ya ce zai baka, zai karantar da kai. In ka je masa da ilimin luga, ya ce zai karantar da kai. In ka je masa da na usul, ya ce zai karantar da kai. Shi komai ka zo masa da shi ya iya. Wanda irin waɗannan malaman a tarihi ɗan kaɗan ne. Alama ce ta cewa mutum ka ta fara maƙaryaci ne, ya ce shi mutafannin ne, ya haɗa nan ya haɗa can, ya kama nan ya kama can, kuma kowane littafi ka zo za ka baje a gabansa zai baka. Wallahi ƙarya yake. Za mu karanta a cikin tarihin malamai, za ka ga an ce wane babban malami ne a hadisi, babban malami ne a hadisi, amma kuma wajen ƙira'a yana da rauni. Kamar Sulaiman ibn Mihran al-A'mash Abu Muhammad al-Kufi, ɗaya ne daga cikin jigajigan malaman hadisi wanda suka yi dakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ta iso gare mu. Babba ne idan aka faɗe shi kowane wanda yake karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Wasiƙa ne sab a harkar hadisi, amma langa-langa ne a harkar ƙira'a. Kuma haka ɗin ne. Yana da wani littafi, a cikin wani littafi al-Mubhij ana kawo ƙira'o'insa, amma yawancinsu shazza ne, ƙira'o'i ne bara gurbi da ba a karatu da su. Haka nan Asim ibn Abin Najud ibn Bahdala ɗaya ne daga cikin manya-manya ne daga cikin manyan ƙira'o'i, ƙira'ar Hafs an Asim wanda muke karantawa da ita a yawanci karatuttukan mu, ƙira'ar Hafs an Asim. Asim ɗin nan babban malamin ƙira'a ne, ƙira'arsa tana ɗaya daga cikin ƙira'o'i bakwai mashhurai. Amma a cikin hadisi sai a ce maka yana da wahami iri-iri. In an ɗaukaka hadisinsa shine a kai shi martabar Hasan kawai. To banda shi akwai wasu irin Abdullahi ibn Kathir, wani daga cikin malaman ƙira'a cikin ƙira'o'in nan da ake da su mashhurai, shi wannan ma ka gaba ɗaya hadisin sa kwandam, amma ƙira'a sa hujja ce. A fannin sa hujja ne, amma a hadisi ba hujja ba ne. Abu Hanifa wanda kowa ya san shi, Abu Hanifa wanda Shafi yake cewa kullun nasi iyalun fil fiqh ala Abi Hanifa, mutane suna bin Abu Hanifa ne suna ci daga kaɓakin Abu Hanifa na fiqhu. A fiqhu musamman abin da yake ya shafi kiyasi da aiki da kwanya, wato ba ƙanƙanin malami ba ne a nan. Har Malik yake cewa saboda zaka'i da ya bashi, da zai kalli filar nan ta masallaci ta itace ya ce maka ta azurfa ce, da sai ya kafa maka hujjar da sai ka yarda, saboda zaka'i da Allah ya bashi. Wata rana yana zaune da almajiransa sai ya jeho wata matsala, ya ce me ra'ayinku akan wannan matsala? Suka ba da ansa da hujjojinsu da dalilansu. Ya ce kuskure kuka faɗa. Ya warware maganarsu, ya kawo maganarsa, ya ce kaza shi ne, ya kawo hujjoji da dalilai sai da suka gamsu. Ya ce kun gamsu magana ta ce daidai? Suka ce mun gamsu. Ya ce to ba daidai ba ce, ta ku ci daidai. Ya kuma kawo wasu hujjoji da har sai da suka gamsu maganar su ce daidai. Ya ce kun gamsu? Suka ce mun gamsu. Ya ce to tawan da taku duk ba daidai ba ne.
Daidan yana can wani ƙauli ne na uku. Yana da zaka'in gaske. To amma duk zaka'insa in aka zo kan batun hadisi sai a ce maka mai rauni ne. Da hadisi isnadinsa ya biyo ta kan Abu Hanifa, to sai ka ji malamai sun ce wannan hadisi ne da'ifi. Bukhari ya raunana Abu Hanifa, Ibn Adi ya raunana Abu Hanifa, Uqayli ya raunana Abu Hanifa, Abu Ahmad al-Hakim ya raunana Abu Hanifa, da dama daga cikin malamai su Dara Qutni su raunana Abu Hanifa ta fuskar hadisi, amma ta fuskar fiqh fitaccen malami ne wanda yake da zaka'i. Ashe kaga ilimi akan yi fice a wani ɓangare, a wani ɓangaren kuma a zama ana da rauni. To shi dan shehu bai san haka ba. Kowane ilimi ka kawo kawai shi yayi fice a ciki, zai ce mun gama da wannan, zo mu karantar da kai. To alama ce ta cewa bara gurbi ne. Lokaci ya duka ku ba kuma alamomin na 'ya'yan shehu suna da yawa. Za mu taƙaita akan kaɗan, in ya so mu barwa mai ta'aliki watakila zai ƙara wani abu a kai. Yana daga cikin alamar ɗan shehu baya da fiqhul khilaf, bai san idan yayi magana aka saba wa maganarsa ba, aka saba masa a fatawarsa, ya fahimci cewa wani abu ne wanda yake ya auku cikin sahabbai ma. Umar ya ga ra'ayi, Abubakar ya ga saɓaninsa, Abdullahi ibn Abbas ya ga ra'ayi, Ibn Mas'ud ya saba masa. Suna saɓani a cikin al'amura waɗanda suke na far'iyyat, na hukunce-hukunce, amma kuma suna tare, komai nasu a ɗinke. A lokacin da aka je hajji, Usman, Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah ya ji kansa, lokacin khilafarsa yake cewa shi ba zai cika sallah ba a Mina, alhalin ba shi zai cika sallah a Mina, alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin sa da yayi ta yin kasuru ne a zaman sa na Mina, amma shi ya ce ni zan cika, saboda ni ina hararowa, ina hangowa cewa akwai ainihin ƙauyawa da sukan zo daga garuruwa masu nisa, kuma a wajenmu ne suke ɗaukan addini. Idan na yi sallar azahar kasuru kuma gani a halin zama, na yi sallar magariba, na yi sallar la'asar kasuru, to za su tafi suna cewa an mai da salloli raka'a biyu. Saboda haka shi a nashi fahimta gare ya cika sallar, duk da cewa annabi ya yi kasaru. Ibn Mas'ud ya ce a sunna ce, a karantar da mutane mana, a gaya musu cewa kasaru a nan sunna ce, amma ba wai yana nufin an mai da sallah raka'a biyu ba. Ibn Usman ibn Affan shi kuma yana ga a'a zai cika sallah, to amma shine khalifa, shi zai wuce gaba yayi limancin. Da in aka tashi sallah sai Ibn Mas'ud ya wuce bayan sa yayi sallar a cika da shi. A yau in dan shehu ne aka samu wannan tare da shi, ya ce ga sunna, wani ya kawo wata fahimta saboda ijtihadi, to an ɓaɓe kenan, in masallaci ne ya rabu biyu, kuma ya ɓangare kenan, ya kafa nashi tashi ƙungiyar kuma daban, tafiyar shi ta zama tashi ta kansa. Amma Ibn Mas'ud da aka tambaye shi yaya kana saba masa kuma ka bi shi sallah ka ciki, yace al-khilafu shar, saɓani sharri ne. Da a ce Musa habban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na ware can ina sallah, wasu sun biyo bayana suna yi a bayana, ga khalifan musulmi yana yi musu jagoranci, da a ce haka ta faru gara in cika shi a bayansa. To kaga yadda malamai suke fahimtar fiqhul khilaf. Fiqhul khilaf a lokacin da Shafi'i wani almajirinsa ya bijire masa saboda sun yi saɓani a wasu mas'aloli, Shafi'i ya kirawo shi yake cewa idan mas'ala ɗaya da muka saba ba za ta haɗa kanmu ba, to mas'aloli ɗaruruwa da muka yi ittifaƙi da kai ba za su haɗa kanmu ba. Ala yastaqimu an nakuna ikhwanan walau ikhtalafna fi mas'ala. Ba zai yiwu ba mu zama yan uwa ko da mas'ala ɗaya ta raba mu. Dan shehu bai da fiqhul khilaf, ko kai fahimtar sa ko ta faɗi. Kamar yadda yana daga cikin alamomin ɗan shehu, duk abin da ka faɗa in bai san shi ba to ba gaskiya ba ne.
In hadisi ka jawo sai ce to ai ni ban san wannan ba, shi kuma abun sa wai bai sani din ba hujja ce. A kaiwa da baka sani ba har za ta zama hujja? Rashin sanin ka na ƙasa ce a kankin kanka, amma ba na ƙasa ba ce ga hujja. Kuma daman Allah Maɗaukakin sarki haka ya ce, wa idh lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. Duk abin da zaka zo da shi na gaskiya, idan suka kasa ganewa, to za su ce wannan ƙarya ce wacce ke da daddiya, za su ƙaryata. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi wa lamma ya'tihim ta'wila. Allah ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. Duk abin da ka kawo idan har ba su sani ba, to za su ƙaryata shi. To shi yasa masu hikima suke cewa al-insanu aduwwu ma jahil. Duk abin da mutum bai sani ba sai ya shiga gaba da shi. Dan Shehu shi iya karatunsa shine ilimi. Idan aka wuce karatun shi, in bai san wannan ba, to ba ilimi ba ne, kuma za a yi rigima da shi, ba zai dawo kan tafarki ba. To zan dakata a nan cikin sifofin ɗan Shehu mai shigo shigogon ilimi, ba wai dan sun takaita a nan ba, akwai su da yawa da yawa. Babban irin bala'in da ɗan Shehu yake haddasawa, na farko zai raba ka da addini, domin zai ɗora ka akan bid'o'i iri-iri, domin yana daga cikin alamar bid'a ko kuma tafarki siraɗi na bid'a shine alqawlu bir ra'ayi, abu ya ka faɗe shi da ra'ayinka kawai. Yana daga cikin alamomi na ko kuma hanyoyi na zuwa ga bid'a. Yanzu nan za a ɗora mutane kan bid'a. Sha'abi yana cewa idza haddathuka an ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fashudda bihi fashudda alaihi fashudda yadayka alaihi wa ma haddathuka bihi min ra'yihim fabul alaihi. Duk abin da za su gaya maka su ce man sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka yi, Sha'abi tabi'i ne yake cewa to ka kankama maganar, ka fahimci ilimi ce. Abinda kuma za su ce ina zato ina ganin ra'ayinsu kawai za su faɗa, ya ce to wannan ra'ayin watsar da shi, kai masa fitsari a kai, ana ka tozarta shi. Al'ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwih ما العلم نسبك للخلاف سفاهة بين النبي وبين رأي فقيه. Al'ilimi ba wani abu ba ne sai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan shine ilimi, sahabban manzon Allah sun ce. Haka nan ba ilimi ba ne a ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai kuma ka ce ga abin da wani malami ya ce. In an ce Allah da manzansa to an gama. Ba a sa saɓani tsakanin Allah da manzansa, ba a dasa saɓani a nan. To yana daga cikin kuma sharri na yawaitar 'ya'yan Shehu cikin al'umma, za a yi ta samun ɓararraka, za a yi ta samun rigingimu, za a yi ta samun ɓangaranci, don har kullum su in ba su tsare ɓangaren su ba, to wannan shuhura da suke nema ba za ta samu ba. Wannan wanzuwa da suke so su yi a matsayinsu na malamai ba za su same ta ba matuƙar an zo an ɗinke, an tafi a cikin ƙarƙashin inuwa guda, kuma ya zamana akwai masu haske da za su yi jagora na ilimi. Mu dukkaninmu da muke tsayawa mu yi irin wannan bayanai ba mu kai matakin malamai ba, kai ba mu kai mataki na wasu manyan ɗalibai ba ma, mu ɗalibai ne ƙanana na ilimi. Muna kuma so duk wanda yake tafarkinsa neman ilimi to kada ya wuce gona da iri, kada ya ba wa kansa wani matsayi da Allah bai bashi ba. Akwai batu da nace zan yi bambance tsakanin malami da mai wa'azi, to amma lokaci ya ƙure, wala Allah cikin ta'liqi da malamai za su yi za su jeho wannan matsala wanda ya kamata a yi ta nanata ta, kamar yadda malamai irin su Sheikh Nasiruddin Albani, irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen suke ta nanata ta cikin almajiransu cewa a bambance tsakanin wanda zai hau mimbari kawai ya iya huɗuba ko ya iya wa'azi, ya iya bayani, Ana gamsuwa a bambance tsakaninsa da malami wanda za a je a buɗe littafi a gabansa a karanta, wanda an san ya yi karatu a gaban malamai, ya san abin da yake kira ilimi, a bambance tsakaninsu. Wala Allah cikin masu ta'aliki wani zai taɓo wannan matsala. Yana fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu gamdakatar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Ba ka zance kawai. Domin ga baki ɗaya ba na manta wani Shehu aini wato a kasa nake cewa ya tara manya-manyan mukaddamansa, yake cewa wallahi in na tare ƙofar can nace zan muku tambaya kan tsarki, wallahi sai a ji kunya. To kaga nan ba a zance. Mu da ma ake gani din masu aini wasan yunkuri da ƙoƙarin karatun, muna da buƙatar gyara. Wa'yancan daman a bacci ake, ba a farka ba, ba karatu ba ne wannan, yawanci harka ce ta tatsuniya da wasu abubuwa ake gudanar da su. Sadaka wannan ba shi sa ba a zo malamai ce zai bi ta kansu ba. Sadaka akwai ɗan uwa Malam Abdulwahab aini wasan wanda zai allaka akan wannan aini wasan lacca ta malam, wala Allah kuma mu samu dan wani ƙari a cikin aini wasan faɗakarwarsa. Malam fa tafaddal mashkura.
A nan ba wani tambayar ce ba ta da amsa, wai zancen wani hauka ya cinye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ganin babu lokacin da za a yi wani dogon bayani, tunda Malam Abba ya yi tashkhis abubuwan da malamin ya gabata. Farko dai nake roki Allah, fara Muhammad, Allah ya jiga iyayenka, kuma Allah ya ƙarfafa guyan mu baki ɗaya tare da ku, Allah ya sa albarka abin da aka nema. Abin da ya mun takaici kafin shiga maudu, da'iman talibin ilimin hadisi inda zai karanta zai dan kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na ga yana kira manzo Allah ko bakin yan ma baya motsa, irin a ce sallallahu alaihi wasallam ma bana ji. To Allah Ubangiji inda kuna yi ne bana ji, Allah ya ƙarfafa guyan ku. In kuma ba ku yi, Allah ya fito da ku a cikin wannan barna. Ba kan barna ba ne a kira sunan manzo Allah mutum da zai ce sallallahu alaihi wasallam, shi dan kuna yi a baki dama haka ake so. Allah ya samu dace. Duk abin da malam ya fada ya koma ne akan tsoro Allah. Mutum baya ji tsoro Allah, ba abin da ba zai yi ba. Duk barna wala yana gina na akan tsoro Allah da rashin kunya. To tarbiya shi ke sa bayan mutum Allah ya bashi fitra na tsoro Allah, to tarbiyyar ka san mutum da yake da babba malami mai ilimi, mai shekaru, mai tsoron Allah, mai ibada, mai wara, shi ke tarbiyyantar da al'umma su zama al'umman da wanda suke da mustaqbal. Abubuwan da yake wahada mu mafi yawa, ka gan kowa bashi da malamin da zai kokwai da shi, ka gan kowa ya zama malami a tsakiya rana. To wai su duniya kuma ba haka abubuwan suke ba. Za a gan malami ne babba, ina da shekaru irin 90 ko shekara 80, ga kiyamu laili, ga salatu annabi, ga ibada, ga riƙe sunna, ga surun Allah, ga yarwan zuciya. To irin waɗannan mutane suke kwakwai da su su zama mutane. Misali zan kawo abin da malam ya kawo na zance mutum kowa ya zama malami barkatai ba tare da an masa tarbiyya ba, shi ke sa kowa ya faɗa abin da ya gin dama. Akwai kisan da Buhari ya rawaito shi, duk yadda Shinna Bakar ya kai, Allah ya ba Shinna Abakar kaifi hankali a wajen tafsiri na mafarki. Allah ne hora masa. Wata rana an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko an ambaci wani mafarki wanda wani yayi, to Allah ya ba shi na Bakar basira akan mafarki, shi ya fassara mafarki. Shi manzon Allah ya murmushi, shi ya ce da manzon Allah yana zaune, shi ya ce manzon Allah, dan Allah na yi kuskure ka gyara mu. Ya ce kar ka hakan da Allah, kuma ba za a gaya maka ba. Manzon Allah bai fassara masa, shi fassara ma shi na Bakar ne dan Abubakar dan Kuhafa, wanda inda akwai wani nubuwa daga baya da shi za nada, amma duk da aka shirya manzo Allah ya sa masa shamaki, saboda me yayi garaje Abin da ya kamata isaura manzala ya masa. Ba tarbiyyar farko kenan. Tarbiyyar farko kenan. Duk inda matsayin shi na bakar ya kai da mizani, kuma haka ne, kuskure ne yake ciki kaɗan ne. Shi manzo Allah ce kar ka hada Allah kuma ba za ka fassara shi. Haka kuma ka tashi. Bai fassara masa. To ina irin wannan muke? Wallahi in ka saurari rajin Kano an kan zai tashi da Kaduna. Irin barnan da yake ma Allah da manzonsa da hadisai. Kai akwai wanda na ji ne yake ce Buhari mai ya ce kaza mu ba ruwan mu da shi. Wannan Buharin da ba hadisi manzon Allah ƙwaya ɗaya ko ina ne ya ruwaito shi, she zai cikin roba kan roba da kabur manzo Allah she raka biyu ya gaya wa Allah ta kafin da kwal kalmi aje cikin tarbi da haka yi har shekar 15. Wani kawai bai ma sai da aka kama ruwa ba alwala cikin mazhabin malikiya ma yake wannan barna. Na biyu, ina daga cikin abin da yake wahade mu yadda Malam Muhammad son cewa mutum ya fahimci wani abu bai kara fahimta ba, ina suman ya nuna ne. Ba abin da yake wahade mu a nan, mutum ya karanta mazhabin malikiya daga Ahlari, Ashamawi, Eziya, Askari, Muktasar, bayan ya karanta risala to yana ga ya kai Sidratul Muntaha, duk fatawan duniya na zai yi shi. Abun kuma kalla su makalla ko maza malikiya ba ta yarsa ba, domin al-Istizkar sharha Muwatta Maliki wanda ya kai jizi 30, mukaddiman sai Ibn Barri ke fada wanda malaki mangana sa ya ce al-istiqra bincike da kai kawowa ya nuna cewa an gina mazhaban malikiya ne akan ginshiƙai guda 12. Wannan ginshiƙai 12, mutum kafin yi fatawa ko ya ci gaba da fahimta ya kamata ya san waɗannan ka'idodin da aka gina mazhaba. Al'urf, menene ka san urfu mutane? Inda maza ba suna mangar urf, shi ka fahimci yaren me ake nufi urf. Al'ada kuma me ake nufi al'ada, domin akwai al'ada da urf wanda ba dama ka rushe su. Shi ka gane su kafin ka yi fatawa. Mutane nawa ne ba sun san ma yaren Imam Maliki ba? Shekara 40 ina tace ilimin da ya yi, ban da littafi ɗaya na fikihi. Littafin sa shine Muwatta Maliki, wanda yake nuna cewa ya mutu na ana cewa Imam Maliki na da rai, zubar da hadisan da tahqiqin da yake yi, an ce kowa kara ilimi yake yi, Imam Maliki rage ilimi ke yi. Dan ina sai tabbatar ma abin da ya ji daga manzo Allah shine za a yi, kuma abin da bai tabbata ba a je shi gefe. Amma yanzu ka ji a radio aka ce wasu mutane sun fita da ƴan gemu sun ce kawai manzo Allah la'ifi ne, wai ba mai bayyana hadisi da'ifi akwai duniyar nan, saboda jahilcinsa ya kai jahil murakkab. To irin bala'in da muke ciki shine kowai zama ya fahimci fiki ma ba na mutakaddimin ba ne, bai mafahimci yare mutakaddimin ba, fatawan mazhaban malikiya da almajiransa bai mafahimce shi ba. Kauli ne na dan Kasim wanda mutanen Magribu sun yarda cewa fatawan mazhaban malikiya shi an bi wajen dan Kasim. Wannan ra'ayi ne na mutanen magariba da shi muke riƙe nan. Kowa ya zama malami a tsakiya rana, duk abin da fara fada ba tare da dalilin Qur'ani ko hadisi ba. Shine Thomas Kubran da muke ci. Ana cikin wannan bala'in ba fahimci suna manzo Allah ba, fahimci aya ba, kuma aka samu ilimin batini wanda dama ba malami a kai. Shi da Allah, shi da ka fahimta, aka hada shi da abin da ba dalili. To shi ce na duniyan barnan ya mana yawa. Shi sa yan wa annabi Malam Muhammad yake gaya mana yanzu na jumla ce wanda za ka fahimce shi kamar yana magana ƴaƴan Shehu. Ƴaƴan Shehu mana hakika yanzu ma abun tashi hankali ne. Yadda farisanci suke yi da kirista ke gadon malantaka, haka mutane mu suke so a yi yanzu. Duk wani mutum banza ya tashi ce wai shi na so a gaje shi, kuma shara ba haka yake. Malamai nawa suka mutu ba gaje su ba. Yau ti lahu man yasha. Ba lalle mai kai malami gaje malami ba zai yi ba. Mutane nawa suka tafi lahira ba ƴaƴansu? Ku nuna mutum ɗaya da aka ce dan Imam Maliki ne, shi kuma ya fice kamar yadda Imam Maliki ya yi. Ku nuna dan Shafi da ya fice, ku nuna dan Imam Ahmad, dan Sani Ahmad wanda ya ruwaito kuma yana da yaya da yawa. Amma duk da haka akwai cece ku ce abinsa. To amma kowa ya mutu yana so ɗansa ya zama malami gaje shi. Mu ba farisanci muke yi ba.
Sauka babanka malami zai zama kai malami ba. Gidanku malamai ne ba kai zama dalili ka zama malami ba. Ba gado ba ne, karatu ne. Saboda haka rashin tsoron Allah shi ke sa muke wannan barnan a ban kasa. To ina fata wannan karatukan yau ka ga kowa shiru, wai ma bacci suke yi, saboda ba caji an zagi masu rashin shari'a ba ko an zage wani ba da Allah akbar. To amma yanzu karatu ne da yake shiga jiki shi ko ya shiru, wannan karatu ya shafi kowa. Wallahi da na zo farko abin da ma ja farga muke da aka fara karatu farko da Bulugh Maram, na ga ɗalibai sun cika, na ce ko anya ashe haka mutane suke so addini. Don sojiya manyan malamai mu ma kafin samu mutane 10 ya tara su tashi hankali 10 ya tara su. Na san Ali Fakihi mutum ne wanda Allah ya bashi abin da ake kira akida iyaka ke hadisi ma ba bai shi a baya ba, ko da wasu ɗalibai su Muhammad ana gane shi. To amma duk da haka billahi lazim ba za a samu mutane 30 majalisin sa ba, wanda malami ne zai iya koya mana fiye da shekara 20 in ba mubalaga na yi ba. To dai na zo na tar da Usman Munafa, na ga an cika da waje, na ce ha waɗannan duka sun zo karatun lewa, ya ce ƙyale ku ka karanta safin awwal da sani kafin ka samu rabin littafi ba za a gani ba. Haka aka yi, na gama littafin Bulugh Maram, ban san mutum da muka fara farko da shi ba, har iya wanda muka fara da shi ban san shi ba. Ƙarshe kafin a gama babi ɗaya shi ma kuma ya kafa nasa, kafin a gama babi ɗaya shi ne kafa nasa. Yi kuma kafin yi mashi na tsoron kasat malamai manya-manyan wanda suka yi sharha da littattafai in ya gurguro na, amma duk da haka ba kara lafiya da mutane ba. To irin waɗannan shi ke tadda hankalin mu Ahlus sunna mu fahimci wannan. Wa yake mangana wanda ba ruwansa da hadisi ma, yana ga duk mangana da abin da aka bar manzo Allah ne ce, wanda ba ruwansa da addini ma kuma ba ruwansa da tsoron Allah, tsoron Allah baki kuma da da'awan banza wai yana ƙauna manzo Allah. To shi zaka so manzo Allah ba san hadisi manzo Allah ba. Billahi azim wanda ya ce na ƙauna manzo Allah bai san hadisi ba, kare yake yi. Kar maka ja da shi kace kariya ne an ta kare kake. Billahi azim ba ma zaka iya ba ne ma kare kake yi. Yau shi zaka fahimci manzo Allah ba san hadisi ba. Hadisi wanda ya tabbata makarim akhlaq, yanda yake kyauta, yanda yake bacci, yanda yake zikiri, yanda yake mu'amala da mutane, yanda yake tafiya, yanda yake rayuwa baki ɗaya, hadisi zai koya maka. Ciki ba raka'i a ciki, hukunci ne kawai zai kawo maka tsantsansa, kai kuma ka kansa baka gane shi ba. Saboda haka ƴan wa Allah Ubangiji sa mu dace. Malam Muhammad ya ba mu alama ne na neman ilimi, kuma alhamdulillah neman ilimi na nan. Su Muhammad Usaimin suna da kaset Bulugh Maram, manya manya malamai ga kaset yanzu, ga bidiyo kaset wanda mutum zaka rinke karanta kuma kana zuwa malamai ana koya maka. Kuma ka ji tsoron Allah, duk abin da ka mas'alan kafin shi ka roki Allah kuma Allah ya baka isbati. Riya da shun shuhura da so na gaji uba ba zai kai ka ko ina ba, shi azaba Allah. Wala shi azaba Allah. Iyayenmu da muka tashi Wangarawa ne wanda suka shiga da addina a nan Afirka haka da yamma. In dai mutum ba danginmu yake ba, ko an mutu za ni da liman ko yarinya na gidanmu, she ta yadda cewa a ba wa ne limanci za ba, saboda jiji da kai da mutane mu suke ji yan Tumbuktu. Da ba isa ba a aura da yarinya gidanmu she ta soke Qur'ani kuma she ta yi fatawa. Amma na ji yanzu ma ko mai shara ma asibiti zai aura wanda bai kasu ba, saboda an ɗauki abin da ƙarfi kuma ba bi hakkinsa ba. Saboda ka duk mutum da zai daga kabilansa ko ya daga sumu'ansa ba haka Allah ya shirya ba. Ka tsaya wajen da Allah ya sa da kai, amma a sabiya da jiji da kai wala ba zai kai mutum ko ina ba. A nan ga zan dakata. Allah Ubangiji kai Muhammad gobe zai tafi, Allah kai ka lafiya. Kuma ƴan wanda suke a can mara Muhammad a nuna masu zuwan ku amfanin zuwan ku a nan ya fi zaman ku a can. Sai an gaya maku gadan gadan duk binciken da za ku yi, ku yi sauri ku zo. Muna cikin rijiya muna neman taimakawa. Kuma ɗaliban ilimi ku zo da wuri, kar ku sai a can kuna ta cin kaji, ku zo nan kwana biyu kwana uku kuma lecture koma baya daba. Allah ya samu dace.
Tambaya shi yawa kowa ya sani, kamar inda ma malam ya faɗi. To ya sa yi mutum ya yi karatunsa ba mai zurfi ba, kuma haka ko ƙananan yara ko dai wata karantarwa a zo a sa shi.
To wannan ba zai iya yi ba tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, to ba zai iya karantarwa ba. To shine abin da tambayar sa take cewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk abin da za ka karantar shine abin da aka karantar da kai ka iya shi. Idan littafi ne aka karantar da kai ka iya shi, kuma aka buƙaci lalle sai kai ne za ka karantar. Dan shi ma idan akwai wanda yake kayo karatun abunsa yana nan kuma ana karatu, duk wanda zai zo gunka sai je ka gun malam wane gunsa ni ma na sani. Akwai abin da malamai suke kira al'ulu, ba sa so su ji daga gurin almajirin malami matuƙar malamin yana da rai. Wannan wani abu ne da malamai suke kwaɗayinsa. To idan malamin da ya karantar da kai yana da rai, wani ya zo ce zai karanta al'alarin abunka, sai je gurin malamin da na yi karatu a gunsa ka karanta kai ma, don ka samu uluwi ni da kai mu zama aji guda ɗaya. Amma in ya zama a ƙauyen babu wanda ya iya ahalarin, kuma ba damar a taso a zo cikin gurin da shi ya koya a karanta, to a nan ne za a ce ballighu anni walau aya. To amma mu ai ba hakan ake yi ba. In ya aka sa ahalari gobe da za ka zagayo za ka samu mai Izziya ya buɗe, kuma shi ne bai kuma karanta Izziya ba. Idan koyar da yara za ka yi alifin ba'un, wani abu ne ka iya, je ka koya musu Fatiha zuwa abin nan zuwa alamtara ko zuwa sabbi ka iya, aka tara maka yara koya musu, wani abu ne wanda ka iya. Amma karantarwa ta zanzurutun ilimi ko fatawa, wannan yana buƙatar sai ka yi karatu. Maliku duk karatunsa bai fara ba da darasi ba sai da malamai 70 na Madina suka yi shaida cewa Maliku lokaci yayi ya kamata ka fara karantarwa.
Mai tambaya ko na ƙarshe wannan ba ta shafi malam ba. Ainihi wato tambayarsa abin da yake tambaya yana cewa menene ainihi wato dalilin da ya sa aka canza sunan Ali bin Abi Talib zuwa Umar ɗan Khattabi a masallacin gyaɗi-gyaɗi. To wannan mai gyaɗi-gyaɗi a wannan ba ma haka ba ne, wato shi sa ɗin wato bai fahimta ba ne. Akwai makaranta ta Ali bin Abi Talib ta Islamic Foundation. To yayin da kuma aka gina masallaci aka sa kuma masallacin Umar bin Khattab, shine sai yake tsammanin kuma an kori sunan Ali bin Abi Talib. An kato ba haka al'amarin ke ba, waccan makaranta ce Ali bin Abi Talib, wannan kuma masallaci ne. Shi kenan malam magana kenan ta yan rediyo manu, shi kenan zancen. Wato yana so ne ya ce mun an kori Sayyidina Ali daga sunan an zo an sa ainihin watan Umar bin Khattab.
A gidan rediyon Kano aka faɗi maganar.
Eh,
Masu kiɗa ne suka faɗa cewa ba sa son Sayyidina Ali, an canza sunan Sayyidina Ali an sa Umar bin Khattab. A gidan rediyon Kano ne aka faɗa ran Talata da ta wuce.
suwa? To,
Shi ya faɗa, shi ma ne.
okay, to wannan dai ba masallacin gyaɗi-gyaɗi, ba masallacin wannan ba ne kun ji suka canji. Wata rediyo ne aka ce wai makaɗa suka ce sun canja sunan
Eh, Ahlus Sunna sun canza sunan, ba sa son.
ba ma son su. Oke, wato ana danga tun da masallacin Islam Foundation na Ahlus Sunna ne.
Eh.
Sadaka wato dangana mana ake. To ai zargi mu mun gama, kuma yanzu me za a ce mana saboda Allah? Ai an gure. Eh, an gure, sai dai Allah ya tawaka. An ce kin annabi muke yau shekara fiye da 30 an kasa kama mu da zagin annabi ko tozarta shi ko gaya masa wata magana ko wani abu wanda ya shafe shi wanda ba Allah ba ne ya faɗa ba manzansa ba. Mun gode wa Allah wannan. Amma ƴan shi'a da aka zarge su da suna zagin sahabbai, duk gidajenmu muna da ƙasar din zagin sahabbai din, amma wannan an kasa samun na Ahlus sunna. Saboda haka ainihin wato wannan ba wani abun damuwa ba ne, kar ku damu da meye yake ta tafiya a gidan rediyo. Dama wannan gidan rediyo ainihin wato gidan rediyo ne wanda yake na hayaniya. Har yanzu sun kasa tsayawa su tabbatar da shi a gidan rediyo na ilimi. A siyasance hayaniya ake yi. Madadin ma su ƙara gwamnan farin jini to suke sa mafakin jini, don kullum ana ambatan ka makiyinka yana jin sunan ka ƙara bala'i yake yi a kanka, in ko an yi shiru sai ya dan manta da kai ka huta. To kuma yanzu sun kinkimo na ainihin bari su ta yi da addini, sai da haka za a ga dukkan wanda zai zo ya taɓargaza Yanzu za a ba shi dama a gidan rediyon na ya faɗa abin da ransa yake so. To wannan al'amari fata za mu Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da gyarawa, ya azurta mu da gyarawarsu. Idan kuma ba za su gyara ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da gidan rediyo wanda zai zama muryar musulunci. Sai da sai a yi ta rabewa tsakanin tsakuwa da kuma tsaba, sai da kowa in yi tauna a bakinsa ya ji me zai samu. A ƙarshe ina fatan limam zai zo ya rufe da addu'a ainihin wato, ko kuma ya sallama da jama'a a huta.
Ai yayi.
Malam, ina ba ka zo ka aka maganar malam ta ƙarshe.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da aiki da abubuwan da muka ji malamai sun faɗa mana a cikin wannan muhadara, sannan ainihin wa.